Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da mu a wannan bidiyo a wannan tasha mai albarka, wato Baswan Tech. So kafin mu ci gaba, yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe, saboda bayani zan yi mai matuƙar muhimmanci akan video editing. So kamar yadda muka fara bayani a bidiyon mu na baya akan video editing, yadda za ka yi amfani da wayarka kai video editing. So yau za mu ci gaba. So amma kar ka manta ka danna wannan alamar ta subscribe, saboda hakan yana da matuƙar muhimmanci. So video editing a waya abu ne mai sauƙi. Masu irin editing ɗin films ko kuma comedians ko kuma masu irin editing ɗin irin karatuttuka haka, za ka yi amfani da wayanka ka editing. So muna da applications da yawa da ake amfani da shi wajen video editing. Muna da CapCut, muna da KineMaster, muna da InShot, ga su nan dai da yawa. So za mu ɗau guda ɗaya mu fara bayani akan shi, wato KineMaster. So ku biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon nan domin ganin yadda ake amfani da KineMaster. Amma fa kar ku manta subscribe, ku danna, saboda wannan alamar yana da matuƙar muhimmanci a gare mu sannan kuma a gare ku. Mun gode. So kafin mutum ya fara amfani da KineMaster, dole sai yana da application ɗin a wayan shi. So in mutum bai da application ɗin, to na ajiye link ɗin a description. So sai ya shiga description, sai ya danna wannan link ɗin da ajiye a description, sai ya shiga, sai ya download application na KineMaster. So ni da yake na yi downloading ɗin shi, yanzu kai tsaye za mu je mu shiga application na KineMaster, sai mu fara aiki da shi. So ga application ɗina yana buɗewa, za mu jira ya gama loading, sai mu shiga mu fara ganin ya ake amfani da wani application na KineMaster. So wannan application ɗin yana amfani da data, amma ba ko ina ba. Nan wajen misali, bari mu kunna datan ku ga yanda zai nuna mana. So kun ga samples ɗin videos ne, maybe wasu ne da suka yi editing sai suka uploading ɗin shi. So za ka iya creating account da shi, sai ka dinga ɗora kai ma videos ɗin naka kamar yadda ake ɗora videos a TikTok haka. So za ku shiga, sai mutum ya zaɓa wane irin keyword yake so ya searching a kai, sai ya zaɓa ya shiga ya ga videos ɗin da yake so ya gani, samples haka. Mu kuma mu da za mu yi video editing, kun ga ba ruwanmu da wayannan abubuwan. So za mu je mu ga inda aka sa create. So ga inda aka sa create, sai mu danna wajen. So ga shi mun buɗe wajen da za mu fara video editing ɗinmu. So nan ƙasa da kuke gani inda yake ɗan scrolling ɗin shi haka, videos ɗin da na fara editing ɗin su ne da na editing haka. So kamar sun zama as draft kenan. Maybe ƙila akwai videos ɗin da ban gama editing ba, zan zo na ci gaba da editing, zan dawo sai na ɗora editing ɗina. So mu sabon project za mu yi, sai mu zo can sama da aka sa new project nan wajen, sai mu clicking ɗin shi. So ga shi ya nuna mana wani wajen da za mu ga an sa aspect ratio, ga wasu 16 by 9, 9 by 16, 1 by 1, 4 by 3, 3 by 4, 4 by 5 and 2.35 by 1. So wannan aspect ratio, ya bidiyon ka kake so ya kasance wanda aka editing, ko wani irin resolution kake so ya kasance. So sai ka zaɓa wani irin resolution kake so bidiyon ka ya kasance, sai ka zaɓa wanda kake so. So mu farko yawanci dai an fi amfani da ma 16 by 9 ɗin nan, domin ma da shi za mu yi amfani. Sai mu clicking a kan shi, sai mu zo mu danna create ɗin na ƙasa. So gashi ya shigo da mu nan. So nan za mu zaɓa bidiyon da muke so mu editing. So kafin mu shiga can wajajen da ake yin editing ɗin, dole ka sa at least video ko hoto haka wanda zai zama shine kamar background ɗin aikinka. So farko in hoto za mu sa as background, za mu shiga wajen image set. So gashi wannan irin default images ne suka sa mana da kuma irin background colors haka. Mutum zai iya zaɓa sai ya sa shi as background ɗin aikin shi. So bari mu zaɓa misali guda ɗaya. So gashi mun zaɓa wannan as background ɗin, hoto ne wannan.
As background ɗinmu. So kuma za mu ƙara bidiyo, in kuma ba shi kake so ba, kai tsaye za ka iya sa bidiyon da kake so ka editing da shi. Sai ka shiga kai clicking akan shi, sai ka shiga replace. So gashi, so bari mu click replace, zai mai da mu can baya, sai mu replacing ɗin bidiyon mu. Sai mu shigo wannan gallery ɗinmu, mu zaɓi bidiyon da muke so mu editing. So misali, so gashi na zaɓa wannan, shi nake so na editing. So kun gan shi, wannan kenan. So nan ƙasa da kuke gani shi ake ce ma timeline. Duk abubuwan da kake so ka editing, hoto ne ko bidiyo ne ko wane ne, duk abin da kake so ka sa a video editing ɗin nan, duk za su zauna a nan ƙasa. Yanzu kun ga mun sa guda ɗaya. So yanzu muka ƙara wani, za ku ga ya zo a ƙasan shi. Bari mu ƙara gwada sa wani mu gani. Za mu ƙara wani hoto ko kuma wani bidiyo, za mu je mu clicking wajen layer. So bayan mun yi clicking layer, ga options nan guda biyar. We have media, effect, sticker, text, handwriting. So media zai kai mu wajen gallery ɗinmu, mu ɗau abin da muke so mu editing. Hoto ne za mu sa a bidiyon mu, ko bidiyon za mu zo mu ɗora a wani bidiyon mu editing. Effect kuma shi kuma wani kaman irin wani blur haka, ko dai wani abu da kake so bidiyon ka ya ɗan ka ɗan ƙara akan bidiyon naka, maybe kamar irin blur ɗin nan ne ko kuma mosaic haka, gashi nan ya ɗan yi kamar scratching haka. So wannan shine effect kenan. In kuma ba shi kake so ba, sai ka yi delete. So ya goge. Akwai kuma stickers. So shi kuma stickers zai baka dama ka zaɓa, maybe akwai sticker da kake so ka ɗan ƙara a hotonka, irin na dariya haka. So gashi za ka iya sa shi ka yi amfani da shi. Maybe in ma na kuka ne, so shi ma gashi za ka iya sa shi ka yi amfani da shi. In na love ne ma, duk gashi nan. So kana da daman zaɓen wannan sticker da kake so ka yi amfani da shi. So bari mu goge shi, ba shi muke buƙata ba. So akwai bayan sticker akwai text. Shi kuma zai baka dama ka rubuta text ɗin da kake so ya fito a rubutunka, a video editing ɗinka. So misali, bari mu gwada rubuta Abba Small. So gashi mun rubuta Abba Small. So gashi mun rubuta Abba Small. So kun ga na ƙara mai girma, ana ƙara mai girma ne ta daidai wajen arrow ɗin nan na arrow. So shi za ku ja shi iya girman da mutum yake so, sai ya dinga resizing ɗin shi. So gashi mun rubuta wannan Abba Small. So rubutun nan misali za ka iya editing ɗin shi, za ka iya sa mai color, za ka iya ƙara mai font size, ko kuma ka ƙara mai border, ko kuma ka sa mai font style, ko font ɗin ma ka canza shi gaba ɗaya. So in za ka yi editing haka, dole sai ka yi selecting ɗin shi, sai ka zo kan shi ka yi clicking a kan shi, zai baka wasu options haka. Na farko kun ga an sa edit. So wannan edit ɗin za ka shiga, misali ko ka yi mistake a rubutunka za ka gyara, ko kuma misali za ka ƙara wani rubutu. Misali gashi mun sa Abba Small, za mu ƙara wani abu, sai mu sa Abba Small Tech Hub. So gashi mun ƙara, rubutunmu ya ƙara tsayi haka. So wannan kenan. Sannan we have font. Shi kuma wannan font ɗin zai baka dama ka canza ma rubutunka style, ka sa font mai kyau. So misali, so gashi nan mun canza mai font. Sannan bari mu canza mai color mu gani, don ya fito da kyau mu dinga ganin shi. To in za mu canza mai color, wannan options ɗin na ƙasa za mu zo mu duba, akwai colors, sai mu zaɓi color. So ga color nan, sai mu zaɓa, mu sa mai color da ya dace da shi. So gashi nan dai mun sa mai ja, Abba Small Tech Hub ya fito da jan rubutu. So nan options ɗin ne da yawa, za ka iya sa mai abin da kake so yanda rubutunka zai yi kyau sosai. In za ka sa mai irin border ɗin nan, kamar outline kenan, sai ka zo kai clicking. So gashi ma an rubuta outline, sai kai clicking a kan shi, sai kai enabling ɗin shi. Kun ga ya fito da baƙin border. Za ka iya ƙara faɗin shi ko kuma ka rage shi. Za ka kuma iya canza color ɗin outline ɗin, sai ka danna wajen baƙin nan, sai kai selecting color ɗin da kake so misali. So gashi nan ya zo da green misali.
Za ka iya sa duk color ɗin da kake so. So gashi mun sa mai green, za ka iya rage mai wannan faɗi ko kuma me zan ce weight. Za ka iya rage mai weight domin ya zama ya yi kyau sosai. So wannan kenan. Za ka iya sa mai shadow, shi ma irin drop shadow haka. Za ka iya sa color, ka yi selecting color da kake so ya zama ya yi shadow. So kun ga shadow ɗin ya ɗan fito amma ba a ganin shi sosai. Za ka iya komawa wajen colors ɗin nan, sai ka samu color ɗin da kake so ka ƙara sa mai. Nan kuma ƙasa inda nan transparent ɗin shadow ɗin ne, za ka iya sa shi complete transparent ko kuma ka mai da shi mai irin ya zama color ɗin ne sosai ya fito. Gashi mun sa color ɗin ya fito sosai. So wannan kenan, gashi nan alamun shadow haka na purple color. So wannan kenan. So akwai kuma background color, shi kuma rubutun zai ko za ka sa mai background. Misali kun ga gashi nan ya ɗan zama irin black background amma mai transparent haka. Za ka iya sa canza mai color. So za mu iya mai da shi misali ko baƙin ma, amma sai mu sa shi ya yi baƙi sosai, mu cire transparent ɗin ya zama ba a ganin bayan. So kun ga yadda ya koma. Abba Small Tech Hub, wannan shine background color. So haka ake editing, haka za ka yi ta caccanza yanayin rubutunka. Akwai animation, yaya rubutunka zai dinga shigowa misali bayan ka, yaya rubutunka zai dinga displaying a wannan video editing ɗin. So na farko muna da in animation, muna da overall, sannan muna da out animation. So in animation ɗin nan shine animation ta yanda bidiyon ka zai dinga shigowa kenan, wani irin style zai bi ya shigo. Shi kuma overall, shi kuma bayan yana ciki, kaman misali a yanzu haka zai dinga moving, zai dinga moving haka, ya zama ba a tsaye a waje ɗaya yake ba. Shi kuma out animation, so bayan misali bidiyon ka, bayan misali text ɗinka zai fita, so wani irin style zai bi ya fita. So duk wannan suna animation ɗin. So bari mu shiga na in animation mu zaɓa ta yanda rubutun mu zai dinga shigowa. So kun ga suna caccanzawa clockwise, we have counterclockwise, we have drop. So kun ga wannan, we have scale up, we have down, scale down, we have curve, converge, letter by letter. Wannan kuma letter by letter zai dinga rubutawa. So wannan kenan. In kuma overall ne, bari mu shiga overall mu gani. So kun ga bayan ya shigo, so kun ga yadda yake flicker. We have blind slow. So kun ga yana kawo ya ɗauke, ya kawo ya ɗauke haka. We have pulse. So kun ga yadda yake har zuwa duration ɗin da ka sa tsayin rubutunka. Fountain. So ga su nan dai. So abin yana da matuƙar burgewa haka. So we have floating, ga su nan dai da yawa, mutum zai iya sa duk kalan da yake so ya ci gaba da amfani da shi. So mun sa overall, ga out animation. So na fita kenan. So kun ga akwai fade wanda kawai zai fading ne ya ɗauke. Ga kuma slide right, we have slide left, muna da slide up, gashi nan yayi sama, slide down gashi yayi ƙasa, clockwise. So kun ga ya ɓace. So wannan kenan. Muna da scale down. So wannan kenan out animation. So haka ake editing. So gashi nan kun gan shi, wannan yellow ɗin shine duration ɗin da rubutun mu zai kasance a ciki. Sannan kuma in kana so duration ɗin ya zama bai kai haka ba, za ka iya rage shi, kai dragging ɗin duration ɗin da kake so ya yi. Misali, so kun ga na sa shi haka, ɗan duration ɗin da sa bai da yawa. So kun ga ya ɗauke. So kun ga ya ɗauke, duration ɗin da sa bai da yawa. Sannan kuma in kun lura ba a farkon bidiyon ya fara ba. So kun ga sai da bidiyon ya fara, sannan kuma daga baya sai rubutun ya wannan. In kuma za ka sa shi a farkon rubutun ko a farkon bidiyon, za ka yi clicking akan sai ka yi dragging ɗin shi zuwa farko. So kun ga immediately when the video is starting, shi ma me zai fara. So kun gani, amma bari mu ƙara mai duration ɗin kamar yayi kaɗan. So gashi mun ɗan ƙara mai duration ɗin shi.
So kun ga wannan kenan. Bari mu ƙara jan shi zuwa ƙarshen shi ma bidiyon. So kun gani, wannan kenan iya duration ɗin. So wannan kenan text. Za ka iya abubuwa sosai, har irin subtitle ɗin nan da ake sawa a magana duk za ka iya yi da wannan. Misali, mutum yana magana sannan kuma subtitle yana bin abin da yake cewa. So wannan kenan text. So bari mu koma layer mu. So bayan text muna da handwriting. So wannan handwriting zai baka dama ka rubuta abin da kake so ka rubuta da hannu. So kun ga ina rubuta Abba. So kun ga da hannu kenan. So zai baka dama ka rubuta abin da kake so da hannu. Sannan a nan za ka yi selecting wani irin pencil ko wani irin yanayin rubutu kake so ya dinga yi. So kun ga mun yi selecting kamar brush haka. So kun ga kamar ya ɗan fi wancan, kuma za ka iya zaɓen mai yanayin girman abin da kake so ko faɗin rubutun. So kun ga haka ya fi faɗi sosai. So wannan kenan. Kuma za ka iya selecting ɗin colour ɗin da kake so rubutun naka na handwriting ya dinga fitowa. Za ka shigo colour, sai ka zaɓa colour da kake so ka yi amfani da shi. So kun ga na canza colour ɗin, wannan ya fito. So wannan duk suna da amfani a wani fannin na video editing, ba kowanne ba. So in video editing ɗinka ya kasance za ka yi irin wannan, so kun ga akwai daman yin hakan kenan, tunda sun ba mu privilege ɗin yin kuma sun sa mana feature ɗin a wannan video editing ɗin. So bari mu goge shi. So yanzu za mu ƙara kamar hoto ko video a wannan video namu. Za mu shiga media. So bayan mun shiga media, zai kai mu gallery, ya ba mu daman zaɓen hoton da muke so mu sa. Sai mu shiga mu duba abin da muke so mu sa. Misali, hoto ne ko logo, wani abu za ka sa. So gashi na yi selecting. So na yi selecting ɗin abin da nake so in sa. So kun ga hoto ne haka. So zan iya dragging ɗin shi any place ɗin da nake so. Zan iya dragging ɗin shi, sannan kuma zan iya rage mai size. So kun ga gashi ina rage mai size. So kun ga yanzu bani playing, za ku ga ya fito. So kun ga ya fito. So kun ga wannan kenan, mun sa hoto. Za ka iya sa ma wani bidiyon misali. Duk abin da kake so ka sa za ka iya sawa. Bari mu ja shi zuwa farkon shi ma, mu fara farkon bidiyon. So kuma za ka iya sa shi ma hoton ya dinga motsi kamar overall animation ɗin nan. So misali wannan. So kun ga wannan kenan yadda ake ɗan video editing. In kuma video za mu sa, bari mu koma media ɗinmu, sai mu selecting wani video daban, sai mu sa shi ma. So ga wani bidiyon na ƙara ɗaurawa a wannan ɗin. So ga shi, shi ma za mu iya resizing ɗin shi. Misali, zan iya sa shi a gefe. Ƙila misali ko bayani kake akan wani bidiyo haka, kuma kana so kana bayanin kuma ga bidiyon shi ma yana yi, so za ka iya sa wannan bidiyon. So ga shi ma za ku ga yana motsi, wannan ma yana yi. So kun ga shi ma yana motsi. So wannan kenan. So ana abubuwa da yawa da video editing. So bari mu goge wannan ɗin na video editing ɗin. So wannan shine KineMaster, kuma ga yanda ake ɗan video editing da shi, irin simple editing. So akwai abubuwan da ake yi da shi da yawa. Kamar YouTubers misali, irin za ka sa ma bidiyon ka subscribe haka, za ka iya shiga gallery ɗinka, media, sai kai selecting subscribe a irin hotuna ko wani abu da kai downloading haka. So gashi mun shigo da subscribe. So gashi ya zo kuma da green background. So wannan green background ɗin za mu iya cire shi ya zama kawai ya zama subscribe ɗin ne da logon YouTube. So in za ka cire background, bayan ka yi selecting ɗin hoton, sai ka zo wajen options ɗin nan, sai ka yi dragging ƙasa, ka yi dragging ƙasa, za ka ga inda aka sa chroma key. Wannan kenan. Sai ka yi Clicking akan shi, sai ka yi oning ɗin color. So kun ga ya tafi, sai ka dinga sai ka saisaita shi daidai ta yanda ba zai green ɗin ba zai fito ba. So kun ga gashi nan gaba ɗaya kamar ma ba background kenan. So kun ga gashi, ga bidiyon mu ya fito. Abba Small Tech a subscribe a sama. So wannan kenan, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi video editing sosai a wannan tasha mai albarka. Fatan mu dai ku kasance da mu, sannan ku ɗan latsa mana wannan alama ta subscribe da alamar likes da share, saboda wasu su amfana, kuma ku amfana, mu ma mu ji daɗin kawo muku, mu ƙara hoɓɓasa ta wajen kawo muku abubuwan da za su amfane mu baki ɗaya. So mun gode, mun gode. So bayan farko, abin da na manta, misali ka yi wannan editing ɗin, za ka yi exporting ɗin shi, wato ka yi saving ɗin shi, za ka danna wannan alamar ta can lungu wannan. So in ka danna shi, zai baka dama ka exporting ɗin bidiyon ka, sai ka danna save. So ga bidiyon mu yayi saving, ga shi can a can sama. So za mu iya playing ɗin shi mu gani yanda yake. So kun ga short video, mun ɗan yi editing, mun ɗan nuna wasu abubuwan da suke da amfani a ciki. Insha Allah ku tare mu a next video namu, za mu kawo muku wani editing ɗin. Thank you so much.